Sai ya kici kafirai, ya ce wallazina kafaru, su kuma waɗanda suka kafirce ma ayoyinmu, suka kafirce ma ayoyinmu a cikin zukatansu, ba su yi imani ba, wa kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu da halussansu, ulaika ashabun nari, waɗannan su ne ‘yan wuta, hum su khaliduna, abin kaddara ma dawwama ne fiha a cikin wuta. Kaga faɗin hum fiha khaliduna, hum fiha ya gudu cewa babu mai dawwama cikin wuta in ba kafiri ba. Mai sabo inda yana da imani, ko da ya je wuta matsayin fursuna, Allah na fidda shi cikin wutar saboda imanin sa da ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa yashfa'u al-akhyara min ba'di nabi fi mu'minin muwahhidin mu'azzim. Zaɓaɓɓun bayan Allah za su yi ceto bayan ceton manzo Allah. Za a ceci mutum mai imani wanda ya kaɗaita Allah, amma ya yi laifin da ya kai shi wuta. Allah shi kiyaye mu. Saboda haka a kenan 'yan kafirai ne za su dawo wuta, tunda Allah ya ce ula'ika ashabun nar hum fiha, su waɗannan abin kaddara madawwama ne a cikin wuta, ba za a yi masu sauƙi ba. Summa kassa Ahlul kitabi, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓance Ahlul kitabi da kira bayan ya game can farkon sura an ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, aka kiri kowa da kowa. Yanzu Allah ya keɓance Ahlul kitabi, ya kira su su kaɗai, su ne banu Isra'ila. Ya ce summa kassa Ahlul kitabi wal ilmi bil kitabi ba'da ta'lim. Allah ya keɓance Ahlul kitabi, ya kira su bayan gamammen kira na ya ayyuhan nasu. Ya ce musu ya bani Isra'ila.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Isra'ilu. Su wane ne banu Isra'ila? Aulad Yaqub ibn Ishaq bin Ibrahim. Diyan ya annabi Yaqub alaihi salamu, dan Ishaqu dan Ibrahimu, su ne banu Isra'ila. Fa Isra'ilu, Isra'ilu ɗin nan laqabul lahu, laqabin shi Yaqubu ne. Ma'anahu, ma'anarsa safwatullahi, farin masoyin Allah, aw koko Abdullahi, bawa Allah. Bani Isra'ila, Isra'il nan a yaren Siryananci ne, lugar Yahudawa. To, in ma dai ma'ana ta abdu ko safwatu, ilu din na shi Allah. Saboda haka Isra'il, Isma'il, Mika'il, wannan il il din suna Allah ne da wannan yaren nasu. Saboda haka Allah ya kira su da cewa ya ku bani Isra'ila, wai ya ku ɗiyan farin masoyin Allah, ko ko ya ku ‘ya'yan bawan Allah. A nan Allah ya kira su da lakabin babansu, a fayaktadu bihi, wato ya ambaci lakabinsa, liyatazakkara auladuhu ma'anahu, don ɗiyan shi Isra'ila da su Yahudawa su lura da ubansu wani mutumin kirki ne, farin masoyin Allah, safiyullahi. Fayaktadu bihi, su yi koyi da shi fil ubudiyya, ga bauta wa Allah, wa tasfiyatul a'mali lillahi, da tsalkaka aiki a yi shi don Allah tsinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci banu Isra'ila a nan. Dalilin kawo kisar, Su Banu Isra'ila mutane ne masu ilimi, saboda Allah ya ba su Attaura, saboda haka suna da ilimi na littafin Allah da ya saukan ma Annabi Musa, wanda annabawa da yawa sun yi hukunci da shi. Saboda haka malamai ne. Sai sun ka ɗora ce ma duniya babu wani mai daraja, babu mutumin kirki in ba su ba, saboda su ɗiyan bayan Allah ne, uwayensu ba su ta uwayensu manyan mutane ne, suna bisa ga tafarki madaidaici. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambace shi a nan. Na farko, domin a kira su su tuna ni'imar da Allah ya yi musu su gode. Ya tsarshe su daga azabar Fir'auna, ya yi musu ni'ima ta kecewar gulbi, Fir'auna ya biyo su, gulbi ya kece sun ka tsallake, ya sa girgije yana yi musu inuwa da dai sauran ni'imomi. An kira su domin su gode ma ni'imar Allah. Ɗai kenan. Sannan na biyu, da sun kace su uwayensu mutanen kirki ne, ba su mugu aiki, shine Allah ya kawo sifofi, ni'imomi guda 10 da ya yi ma uwayensu, sai sun ka butulce da mugun aiki har guda 10, daidai da ni'imomin Allah guda 10, don Allah ya bayyana masu cewa ba su gadi kirki ba, sun gadi saba ma Allah. Da suke cewa sun fi kowa zama mutanen kirki, na hannu abu na'ullahi wa ahibba'uhu, su ɗiyan mutane Allah, su ɗiyan masoya Allah, su ba su taɓa saba wa Allah ba. Allah ya ce to bari in tuna muku ni'imomin da ni yi muku, madadin ku gode sai kun ka butulce. Allah ya musu ni'ima guda 10, sun ka butulce mata da mugun aiki guda 10. Shi ko Allah ya kama su da nau'in bala'i guda 10. Za ka to ambace shi cikin wannan sura, kame a kai sai kula duk za a yi wannan bayani. Saboda haka shi ne Allah ya ce, ya ku Banu Isra'ila, uskuru ni'matallahi alaikum, ku tuna babanku kan lalle Isra'ilu, Ishaq, Yakubu dan Ishaq dan Ibrahim, shi annabin Allah ne, dan annabin Allah ne, kuma jikan annabin Allah. Shi annabi Yakubu annabi, babansa Ishaq annabi, kakansa Ibrahim annabin Allah. Saboda haka ku ɗiyan babban mutum ne masoyin Allah, to ku tuna ni'imar da ne muku, bi ta'alimi ma la ya'lamu ghayrukum, an sanar da ku ilimi mai yawa wanda in ba ku ba wanda ya san wannan ilimi. Sannan kuma ga wata babbar ni'ima, wa idraki zamanin nabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma ku ga ku kun riski zamanin manzon Allah. Ga ku zamanin fatara tsakanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da annabi Isa, ku kuke da ilimi don ba aiko wani annabi ba. Saboda haka Allah ya ba ku ilimi, sauran mutane suna cikin jahilci ban da ku. Sannan kun riski rayuwarku ta kawo gashi kun riski annabi Muhammad. Allah ya muku babban alkhairi, wanda an ambaci wani sarki mutumin kirki ana ce masa Tubba'u. Shi Tubba'u ɗin nan mutumin kirki ne, ya jayo talakawansa da malamansa suka zo suka yi aikin hajji, za su koma ƙasarsa, ƙasar Yemen, sai suka biyo ta Madina. Sai manyan malamansa Yahudawa, saboda iliminsu, suka ga garin Madina, sai suka ce, ranka ya daɗe, muka a yi mana uzuri, mun samu wurin zama. Ya ce, na za ku ku zauna nan cikin haɗari ku kadai? Suka ce, ai duk alkhairi yana nan. Kamar yaya? Suka ce, ai ga rubuci cikin Attaura mun gani, nan wannan garin nan za na annabin Allah na ƙarshe, annabi Muhammadu, zai yi hijira shi dawo nan, zai kiran duniya ta karɓa. Saboda haka za mu zauna nan muna dakon tahowarsa, kamar da wata aya ta cewa kanu yastaftihuna ko
نعم، كانوا من قبل يستفتحون.
Kanu min qabli yastaftihuna ala allazina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'anatullahi ala al-kafirin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayanin cewa sun dawo Madina sun zauna saboda sanin girma annabi Muhammadu. In za su je su yaƙi kafirai kamin tahowar manzo Allah, Za su zo su tsaya in ga sahun kafirai ga sahunsu, za a yi jihadi. Sai su ce, Allah, muna roƙonka albarka annabin ƙarshen zamani wanda za ka aiko wa ƙarshen zamani, Allah ka taimake mu akan waɗannan kafirai. Kuma sai su ci nasara. Shine yastaftihuna ala allazina kafaru. To sai suka zo suka zauna suna jiran annabi. To shi Tubbau sai ya rubuta takarda, ya ce ya ji daɗi, ya rubuta ce ni Tubbau na yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a isuwa min gaisuwa ta da sallama ta gare shi, ga takarda, in rayuwa ta bata kai ba shikenan ina gaishe shi, kuma rayuwa ta ta kai zan baro inda nake in dawo na in zama cikin mabiyansa. Allah bai sa rayuwa ta riski manzo Allah bai rasu. Su su zauna, takardar ana gadon ta, ana mutunta ta don a ida saƙon sarkinsu. Ana nan, ana nan suka rasu. Wanda suke nan ga su da ransu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, sun san shi ne. Takardar nan tana gidan Abu Ayyub al-Ansari, wanda shi Abu Ayyuba yana cikin waɗanda jikokin wancan mutumin. Annabi da ya zo ya sauka gidan Abu Ayyub al-Ansari kamin ya gina gidansa da kuma masallacinsa. Da aka karanta mishi takardar Tubbau, Annabi ya ansa mishi sallama, ya ce Allah sarki, Tubbau Allah zai ta da shi shi kaɗai matsayin al'umma cikakkiya. Allah ya karɓi imaninsa da ya da Annabi Muhammad. Kaga ya nemi wannan alkhairi ya sadu da manzo Allah bai yi ba. Allah ce to ku tuna ni'ima mana, kun nemi ku sadu da Annabi Muhammadu, gashi kun sadu da shi. Shi da mai tafsiri ya ce a na cewa bayan ni'imar da Allah ya yi muku wa idraki zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shine Allah ya ce musu ya bani Isra'ila uskuru ni'matallahi alaihi ni'mati allati an'amta alaikum, ku gode ma ni'imata da nin ni'imta ku ita, ita ce na ba ku ilimi a zamanin da yake na jahiliya, kowa bai da ilimi sai ku. Sannan na biyu, kun riski Annabi Muhammadu wanda uwayenku suka zauna suna dakon tahowarsa. Ko ma'anar ku gode wa ni'imata da ni yi muku ala aba'ikum, ku tuna ni'imar da ni yi wa ubannanku min al-inja'i min fir'auna, na kuɓutar da ubannanku daga fir'auna. Sun yi hijira cikin dare, mun kai wahayi ga Musa a nasri bi ibadi laylan innakum muttaba'una. Shikenan muka yi ma Annabi Musa wahayi cewa ya tafi da ku, ya tafi da ubannanku. Fir'auna ya ɗaura rundunar yaƙi masu yawa wanda suke ba ku iyawa da su. Aka yi ta tafiya, kuma ga gulbin Maliya ya gita, gulbin Nil. Sai muka ce ma Musa ya bugi gulbi, ya bugi gulbi, gulbi ya kece, ya yi hanya 12. Gulbin Nil ya daskare ya koma kamar kankara, aka buga iska ya bushe, ya yi hanya 12. Tsakanin kowane tari na ruwa da ya koma kamar kankara akwai taga, kana ganin ɗan uwanka da wancan gehe. Suka kama hanya suka shiga, suka tsallake gaba ɗaya. Fir'auna ya kawo, da ya ga ruwa ya yi hanya hanya 12, sai ji tsoro ya ce kai, hanya abin nan ba wani abu ne, kada ya shigo ruwa ya halaka shi. Sai dai Allah ya turo Jibrilu ya gitta gaban dokin Fir'auna. Shi Jibrilu ya zo da godiya, doki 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 mai ci godiya. Sai dokin Fir'auna sai ya kama sunsunan godiyar Jibrilu yana bi. Fir'auna yana jan doki yana jansa har ya shiga. Shi kenan kowa ya shigo gaba ɗaya, kiɗa kafirai dukkansu sun kashe. Banu Isra'ila sun tsallake duka, babu ko mutum guda. Su ko mutanen Fir'auna sun kandama gaba ɗaya, babu ko mutum guda gefe. Shikenan gulbi ya ci da ya haɗe su gaba ɗaya sun gaba. To Allah ce ku gode mini wannan ni'ima da ni nisar da wannan ku. Wa ma ba da ku, wato bancin abin da za a faɗa baya, bancin tsarsuwa, kamar a yi musu girgije ya musu inuwa, da ba su naman tsuntsaye, da ba su darba, duk dai abin da za a faɗa. Wato bi an tashkuruha, ku gode ma wannan ni'ima. Ta yaya za ka gode ma ni'ima? Bida'ati, da yin da'a. Ashe abin da godiya ga ni'ima, ya Allah ya yi maka ni'ima, To ka juya ni'imar ga wajen yardar Allah, shine ka gode. In ba haka kai ba, baka gode ba. In Allah ya baka lahiya, kai amfani da lahiyarka ka taimaki addini, kai aikin ƙwarai. Amma in ya baka lahiya sai baka gode ba, kai amfani da ita wajen sabo da kuwaci kuwaci da gudane gudanen banza, to baka gode ma Allah ya baka lahiya. Saboda haka Allah ya baka ni'ima, abin da a godiya bida'ati, kai wa Allah da'a, ka sarrafa wannan ni'ima ga inda Allah yake yarda da shi. Awfu bi ahadi wa awfu bi ahadi ko ku cika alkawali na, bijtinabin nawahi, ku nisanci hane-hane na, wamtisalil awamiri, ku yi da'a ga umarni na, ku yi da'a ga umarni na bayan kun gode mani. Wato shi alkawalin Allah da ya yi musu ya ambace shi can cikin Suratul Ma'ida, inda Allah ka cewa wa iza akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa akhadna minhum 12 naqiban wa qala Allah inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana. Wannan shine alƙawarin da aka yi ma banu Isra'ila, na cewa Allah ya ce wa banu Isra'ila, ni Allah rabbul alamin ina tare da ku in dai kun tsaye da sallah, bancin imanin ku kuka tsaye da sallah, kuka ba da zakka, kuka yi imani da manzanni na, sannan kuka kama musu, sannan kuka ba Allah qardan hasanan, ma'ana kuka ciyar da dukiyoyinku don Allah, to Allah ya ce ina tare da ku. Allah ya yi musu wannan shine wa aufu bi ahadi, shine Allah ka tuna musu, ku cika alƙawari na wannan da nace muku, la aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasanan. Wannan shine alƙawari na. Awfu bi ahadi, ku cika alƙawari na wanda na yi muku. Ufu bi ahadikum, ni kuma in cika naku alƙawari. Wannan shine sharadi. Allah ya ce ba zai cika musu alƙawari ba sai sun cika nashi. Menene alƙawarin da Allah ya musu su kuma? Allah yana cewa la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa man kafara ba'da dhalika faqad dalla sawa'a sabil. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce in kun yi wannan, kuka yi imani, kuka tsaya da sallah, kuka ba da zakka, kuka taimaki junanku, ni kuma zan gafarta muku dukkanin zunubanku, sannan kuma zan sa ku aljanna, aljannar da take ƙoramu na gudana a ƙarƙashinta. Duk wanda ya kafirce bayan haka.
Wannan har duniya ta tashi haka magana ta. Duk sanda mutane suka yi imani da Allah, suka tsaya da sallah, sannan kuma suka ba da zakka, Allah ya yi alkawarin zai gafarta musu zunubansu, sannan zai sa su aljanna. Don haka mu ji tsoron Allah, mu cika alkawarin Allah. Allah ya ce kana ma ku da ahadi, ufu bi ahadikum a bisa wadi alaihi, shi ne zan ba ku lada, bi jannata, in shigar da ku aljanna. Wa iyaya farhabun, ku ji tsoro na ni kadai. Irhabu, ku ji tsoro na, in kuntum rahibina shay'an, in kuna tsoron wani abu, to ku ji tsoro na ni kadai. Kafuni, ku ji tsoro na, fi tarkil wafa, a cikin barin cika alkawali, wa gairihi, da waninsa. Ku yi ƙoƙari ku cika alkawali na. Wal ayatu, wannan aya, mutadamminatun lil wa'd wal wa'id, ta ƙunshi alkawali na cewa duk wanda ya imani ya aiki na gari aljanna. Sannan ta ƙunshi kyacewa na cewa duk wanda bai ji tsoron Allah ba, ya cika alkawalin Allah na tsaye da sallah da ba da zakka da imani da manzannin Allah gaba ɗai, to Allah ya yi masa tanadin azaba wadda ba ta da iyaka. Saboda haka wannan ya zamanto dalili akan cewa dole na mutane su gode wa Allah,
Su cika alkawari. Sannan har yanzu aya ta karantar da cewa ya kamata mumini kai ya ji tsoron kowa in ba Allah Tabaraka wa Ta'ala ba. Shine ma'anar wa iyaya farhabun, ku ji tsoro na ni kadai. Wa amin.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin da ni saukar na Alkur'ani, hala kawai musaddiqan, alhalin shi Alkur'ani ya zo littahi mai gazgatawa abin lima ma'akum, abin da a tare da ku na Taureta, fi tauhidi, a cikin tauhidi, wal nubuwati, da annabta, wal qisas, da magana kissoshi, wal mawa'id, da alƙawalla, wal adl bainan nas, da adalci tsakanin mutane, wan nahyi anil ma'asi, da hani ga sabon Allah. Ku yi imani da wannan Alkur'ani, gashi ya zo ya dace da duk abin da a cikin littafin ku na cewa abota wa Allah shi ɗai, kuma a imani ga dukkanin annabawa. Ya yi bayanin kissoshin waɗanda suka ki imani da Allah, Allah ya halaka su, da wanda sun kai imani da Allah, Allah ya kyautata musu, da alƙawulla da kuma bayanin tsarin adalci wanda zai tabbata tsakanin mutane da kwaɗe mutane ga barin sabo. Saboda haka Allah ya ce ina ƙara kiran ku ya ku Banu Isra'ila, wala takunu awwala kafirin bi, ku zo ku imani da Qur'ani, kar ku zamo ku ne mutane na farko, awwalu hizbin, farkon jama'a, kafirin bi, da za su kafirce da Alqur'ani daga cikin Ahlul kitabi. Kar ku yadda ku zama farkon masu fara kafirci, don kar ku sunnanta mugun abu. Annabi ya ce man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya sunnanta wata mugunya hanya yana da zunubinta da zunubin duk wanda ya bi ta ila yawmil qiyamati, ba tare da an rage zunubin kowa ba. Saboda haka yanzu ku Ahlul kitabi ne, idan ba ku yi imani ba kuka mutu, duk wanda za su tahowa baya, Kiristoci da Yahudawan duniya, duk zunubinsu, waɗanga da sun kaki imani zamanin manzo Allah suna fada zunubi. Shine Allah ya ce wala takunu awwala kafirin bi, kar ku yadda ku zama farkon jama'a da na kafirta da wannan Alkur'ani, saboda anna man kalafakum, don na bayan ku za su zama taba allakum, masu biya gare ku. Saboda haka fa ismuhum alaikum, zunubin su yana bisa gare ku, saboda ku kuka sunnanta wannan mugunyar sunna ta kafircewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allati fi kitabikum, a kun kafirce ma abin da yake a wala tasharu bi ayati samanan, kar ku yadda ku sai samanan kalilan, wani dan abu dan kaɗan na abin duniya, kar ku yadda ku sai shi da ayoyi na allati fi kitabikum, wanda suke cikin littafin ku, min nati Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, na sifar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, abil Qur'ani, ko kuma abin da a cikin Alqur'ani, wal imani bil ja'i bihi, da kuma imani da wanda ya zo da Alqur'ani. Saboda an yi muku alƙawalin cewa duk wani annabi da ya taho sai ya faɗa ma al'umma ta shi annabin Allah ne, kuma yana gaya musu cewa Annabi Muhammadu yana tahe, idan ya zo a yi imani da shi. Kisa annabi yaka ce ma Yahudawa, law adraktu Musa ma wasi'ahu illa an yattabi'a. Ƙarya kuka kuna cewa kun bi Annabi Musa, inda na iski Annabi Musa, labudda bai da yadda zai yi, dole shi bi ni, saboda Allah ya ɗauki alkawali da kowane annabi wajibi na shi imani ne. Haka ya ce mana Nasara su ma, law adraktu Isa ma wasi'ahu illa an yattabi'ani. Saboda haka idan ba ku bi manzo Allah ba, kun karyata duk abin da annabawanku suka gaya muku. Da haka Allah ya ce ina kiran ku, kar ku yadda fakon wani ɗan amfani ɗan kaɗan shi zama dalili na rashin bin abin da zai zama muku tsirar ku duniyar ku da lahirar ku.
Iwadan yasiran, na abu kaɗan na duniya. La taktumuha, kada ku ɓoye wannan shaida da aka baku da wannan gaskiya da aka baku a cikin littattafanku, saboda cikin Attaura an faɗi sifar Annabi, har Allah ya ce su Ahlul Kitabi sun san manzon Allah kamar wada sun kasan ɗiyan cikinsu, sun san Annabi kamar wada sun kasan ɗiyan cikinsu. Shi Ɗan Hodo na cewa kad kudda fit tawrati nati Muhammadin bal fi zaburi sifatu hazal murshid. An rubuta sifofin manzo Allah cikin Attaura, ta balbare wannan zance. Cikin Zabura an kawo sifofin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ay la taktumuha khawfa fawati ma tanalunahu min safalatikum min ar-riyasati wal mali. Kada ku ɓoye gaskiya ko kada ku ɓoye wannan sifa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama don tsoron abin da zai kuce muku na abin da kuke samu na daga talakawanku, min riyasa, na shugabanci, wal mali, da dukiya, wa min rashuwa, da kuma rashuwa. Waton idan wai ganin suka in sun bi manzon Allah, ta shine shugaba, saboda haka yanzu talakawa sai su kama biyar manzon Allah ba su ba. Wai tsoron kar su rasa mabiya shi yasa sun kaki musulunta su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce kar ku yi haka. Wa ubbira anhu, an fassara wannan abin da suke samu na ɗan amfani ga shugabanninsu, shi aka fassara shi bisamani, da kuɗi, muwafaqatan, don shi dace ga lafzin ishtaru. Aka ce wala tashtaru bi ayati samanan kalilan. To samanan kalilan yana nufin ɗan amfanin da suke samu, sai an ka fassara shi da kuɗi don ya dace da wala tashtaru. Wa iyaya fattaqun, fattaquni, ku ji tsoro na, in kuntum muttaqina shay'an, in kun kasance kuna jin tsoron wani abu, to fattaquni, ku ji tsoro na ni, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. A gaba ta maf'uli a nan yana nuna hasri, yana nuna hasri, kar ku ji tsoron kowa sai ni. Wato fattaquni wahdi, ku ji tsoro na ni kadai, shine ma'anar wa iyaya fattaquni, ku ji tsoro ni kadai, kar ku haɗa ni da komai. Khafuni, ku ji tsoro na. To da mi ake gane tsoron Allah? Da iya baki ko da kyakkyawar riga? A bil imani. Tsoron Allah da imani ake gane shi. Wattiba'il haqqi wal i'radi anid dunya. Ana gane tsoron Allah da imani, da bin gaskiya, da kau da kai ga barin duniya da neman lahira. Wannan shine tsoron Allah. Tsoron Allah ba ya tsaya kawai ga fuska ba. A ganka da ɗan bulun kyalle da tarbi da alkibba kana tafiya wai kai zakiru ne mai tsoron Allah. Wannan ba shine tsoron Allah ba. In ya zama to aikinka bai da kyau, to baka jin tsoron Allah. Ko ka yi sutura, tufafin kai an gane su da kasan tufafin annabawa, ka bar, ka shaci gemunka, ka bar gemu na sunna, ka yi riga irin ta sunna wanda sun dace da sunna, amma aiki ba kyau. In mutum ya mu'amala da kai so guda bai koma ba, kana da cin amana. Wannan baya nuna tsoron Allah. Wani mai waƙa na cewa, a jamalul wajhi ma'a qubuhin nufusi ka qindilin ala qabril majusi. Mutum ya sifanta jiki ne ya zamanto sifa mai kyau, tufafi ne, wando ne bakin ƙwauri, ya bar gemunsa, ya tsaftace, maganganu ne ƙala Allah ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, amma rayuwa ce ba ta da kyau ko kaɗan, bai da gaskiya, yana iya tsira sharri, bai da amana. To wannan sifa da ya yi ga kai ne ya nuna tsoron Allah. Misalinta, a wa kahiri shi mutu, sai a kawo fitila mai ƙarfi a kunna bisa ga kabari ne. Wannan fitila tana sa kabari ne shi haske? Eh? To sa sutura ta nuna tsoron Allah. Mutum na tafiya yana wani dudduke dudduke, wai shi taƙiyi na, bai ji tsoron Allah ko kaɗan cikin zuciya ta yi. Shina nuna faɗi tashi duk inda yake, wai haraka Allah ta shi kai, amma ba halaka Allah ta yake ba, ci da addini na shi kai. To wannan mutum
Gaba ɗaya yadda ka san fitilar ga ba ta amfanin kabarin kafiri, waje kan an ga haske amma ciki akwai duhu. To haka nan don ka ga sutura ta sutura annabawa, amma mugun aiki shi kai, to wannan sutura ba ta yi amfani ba. Shine aka ce wa iyaya fattaquni, ku ji tsoro na, bil imani, tsoron Allah imani, wattiba alhaqi, da bin gaskiya, wal irabi anid duniya, da kawar da kai ga barin duniya da neman lahira. Wannan shine tsoron Allah. Wala talbisul haqqa bil batil, kakku garwayar da. Na'am.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala talbisul haqqa bil batili, kakku garwayar da gaskiya da banna. Taktalidul haqqa allazi anzaltuhu alaikum, gaskiyan nan da na saukan muku ta Taureta, kakku garwaya ta da banna. Allazi, ƙaryan nan, a tughayyirunahu, da kuke canja ta, wa taktubunahu, ku rubuta ƙarya, ku canja gaskiya ku rubuta ƙarya, kar ku yi haka. Hatta la yumayyazu bainahuma, har ya zamanto ba a rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Shine ma'anar wala talbisul haqqa bil batili, kar ku garwaya gaskiya da ƙarya, ku cire gaskiyar da an rubuci cikin Attaura, ku rubuta wata ƙarya ta son zuciyarku, har ya zamanto Attaura akwai na gaskiya ciki, akwai na ƙarya, zamanto ta rikice, an kasa gano hakikanin mai gaskiya. Allah ce kada ku yi haka. Au koko ma'anar wala talbisul haqqa bil batili, ai aw la taj'alul haqqa multabisan, kar ku sanya gaskiya ta cikin rikici, bisa babi kalqil batili, da sabacin garwaya ƙarya, wato ku rikita ƙarya har ya zamanto gaskiya ta rikice da ƙarya, ba a bambanta su. Falba'u, ba'in nan na bil batili an kawo shi lil isti'ana, don isti'ana. In an ce don taimakowa, wai wala talbisul haqqa bil batili, kakku garwayar da gaskiya bil batili, da taimakowa da kawo ƙarya ciki, sai ku rikita ta. Shine an ɗauki ba'i isti'ana. Au sababiya, ko ba iya zamanto na sababiya ne, sai a ce wala talbisul haqqa bil batili, kakku garwayar da, kakku rikitar da gaskiya bil batili, da sabacin shigar da ƙarya cikinta. Ala ayati halin, kar ku haɗa ƙarya da gaskiya, ku faɗi gaskiya tsakaninku da Allah kamar wadda take rubuce cikin littafin. Wala taktumul haqqa, kar ku ɓoye gaskiya, ita ce na'atu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sifar manzo Allah da ta zo cikin Attaura. Wa antum ta'lamuna, alhalin kuma kun san annahu haqqun, kun san wannan gaskiya ce, amma kuma ku ɓoye ta, ku ki faɗinta. Wa innakum, haƙiƙa ku, labisuna, kuna masu garwayuwa, masu garwayuwa, kuna ɓoye gaskiya, katimuna, kuna ɓoye gaskiya, ga kun zamanto kun ɓoye kun kuma rikitar. Shine wa innakum labisuna katimuna. Fa innahu aqbahu, yi haka yafi muni. Gashi ka sani gaskiya ce, da gangan ka take ta domin ɗaya cimma manufarka, to ya fi muni. Wanda ya san gaskiya ƙibinta ya fi muni bisa ga wanda bai sani ba. Ko wanda bai sani ba, ba wani uzuri yake da shi ba, amma wanda ya sani ya fi shi rashin uzuri. Don fa innal jahila, haƙiƙa jahili, kad yu'zaru, kaɗan na ana karɓar hanzarinsa, kaɗan ana karɓar hanzarin jahili, waton ba ko yaushe aka karɓa uzurin jahili ba. Don haka kad nan tana nuhin takalili. Kad ana kawo ta don ta hakiki, kamar in ta zo ga madi a ce kad sami Allahu, hakika Allah ya ji, kaga hakika kenan. In kad ta zo ga mudari'i, shina yiwuwa ta hakiki, shina yiwuwa takalili. To nan ta takalili ce, ka ce kad ya'zur, kaɗan na ake yi wa jahili uzuri. In an ka ce kad yajudul bakhil, kaga kaɗan na marwaci yake kyauta.
Kad yajudul karim, kaga mai baiwa, hakika da yawa mai baiwa yake yi. Wanga bahili ne an ka ce kad yajudu, wato bai sai dan kaɗan. Saboda haka kad yu'zaru, kaɗan ake karɓa hanzarin jahili. Walamma amarahum bi usulil Islami, da Allah ya hore su da asalin musulunci shine la ilaha illallah, aka hore su su imani da Allah da manzon Allah. Amarahum bi furu'ihi, sai ya hore su da riko da rakun addini. Faqala, ya ce wa aqimus salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Ai ku yi sallah salatal muslimina, irin sallan musulmi, wa zakatuhum, da irin zakkan musulmi. Fa inna gairuhuma, hakika wata sallah ba irin ta musulmi ba, kala salata wala zakata, haka yake kamar ba a yi ba, kamar ba a yi sallah ba, kamar ba a yi zakka ba. Ku tsaye da sallah shine ku yi sallah da ruku'u da sujada cikakkiya, ku yi ta cikin lokaci tare da jama'an musulmi, da tsaye da farillarta, da tsaye da sharuɗanta, shine waqimus salata. Warka'u ma'ar raki'in, ku yi sallah tare da masu sallah, fi salati, a cikin sallar su, sai ce annabi Muhammad da sahabbansa cewa warka'u, wai Yahudawa su zanka ruku'i a cikin sallar su, li'anna al-yahuda la ruku'a fi salatihim, don sallar Yahudawa babu ruku'i. Ai aslimu, ku musulunta, wa amalu, ku yi aiki, amaral Islami, irin aikin musulunci. Walamma kanu, da sun ka kasance, ya muruna bis sadaqati, suna horon talakawansu, suna cewa mabiyansu su zanka sadaka, wala tasaddaquna, amma su ba su yi. Nazala, sai aya ta sauka, atamuruna nasa bil birri.
أتامرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Wannan aya asalinta ta sauka akan malaman Banu Isra'ila, Yahudawa, amma hukuncinta ya game kowane musulmi a duniya. Sun kasance suna ce ma 'yan uwansu musulmai, kamar kila akwai auratayya tsakanin wannan Balaraben da wata 'yar uwar Bayahudi, sun yi akwai auratayya, ya zama suna da ɗan uwa musulmi. Idan sun haɗu da ɗan uwansu musulmi, sai su ce mai, ka riƙe ƙwarai, kaga addinin nan da ka riƙa na Muhammadu, addini ne na gaske, wallahi ku riƙa ƙwarai, ku riƙa ƙwarai, ko wasu matsaloli ne kawai yasa ba mu son bari kada yaran nan su gano yadda abin shi, daga ku riƙa da gaske. Amma idan kuma wani ya tambaye su shawara, ko Ahlul kitabi, shi wai sha'anin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yake, gaskiya ne ko kaka? In suka duba suka ga wannan bako ne, su ce to wallahi bari faɗa ma gaskiya, wannan da kuke gani annabi ne tabban tabban daga Allah, saboda haka ku yi imani. Amma idan wani daga cikinsu, cikin talakawansu, mabiyansu, kamar almajirinsu su Yahudawa, ya ba su shawara, ina son in bi addinin nan na Muhammadu, to ce kai, kar ka bi shi, ai ba gaskiya ba ne, ba annabi ba ne, ai ba taɓa annabi in ba cikin Yahudawa ba, inda annabi ne ai da ya zo cikin Yahudu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce atamuruna nasa bil birri, yanzu kuna horon mutane da su yi da'a, shine musulunci, ko suna horon mutanen su cewa su yi sadaka amma su ba su yi, shina ce al-ma'ruf. Kuna horon mutane su aikata alkhairi, su yi sadaka, su bi annabi Muhammadu, watan sauna anfusakum, ku bar kawunan ku. Tansawna ba a cewa ku mance, tatrukuna ya fassara sai ka ce su bar kawunan su. La ta'muruna hadihi, missa ba ku horon rayukanku da jin tsoron Allah da imani da musulunci? Wa antum tatluna alkitaba, alhalin kuna karanta littafi at-Taura, wa fiha, kuma a cikin at-Taura akwai alwa'id, wani irin kyacewa, ala mukalafatil qawli amala, idan aikin mutum ya saba da zancensa, shina faɗi amma bai aikatawa. Wa alal
Kiyanati. Sannan kuma an kashe mutane ga cewa a cikin Attaura akwai bayani na haɗari cewa duk mutumin da ka horo da kyakkyawa amma kuma yana yaudara, shi ba shi wa tarkul birri, bai da'a, tawbikun, don zargi, lahum, gare su. Afala taqiluna, shin ku ba ku lura da su fi'lukum, mugun aikin ku, fatarji'una, ku komo? Fa jumlatun nisyani, jumlan nan ta bari cewa watan sauna anfusakum, mahallul istifhamil inkari, shine bagiran istifhami na musu, ma'anarsa at-tawbiku, an zarge su na missa, an zarge su na me yasa suke barin kyakkyawan aiki. An zarge su na akan missa suka barin kyakkyawan aiki. Ala tarkil amari la alal amri bihi, ba wai an zarge su ba ne akan missa suke horo da kyakkyawa. La'anna al'amra bil husni, don horo da abu mai kyau, hasanu, abu mai kyau na, wa in lam ta'mal bi, ko da baka yi aiki da shi ba. Kai umarni mai kyau abu ne mai kyau, ko da kai baka samu kayi ba. Saboda haka nan ba an zarge su na missa suka umarni kyakkyawa ba, a'a, missa suka yi umarni mai kyau su ba su yin shi. Kana cewa mutane su yi alheri ba kai. Saboda haka wannan aya tana nuna cewa a horo da kyakkyawa yana da lada ko da baka yi ba. Wa fil ayati, sannan kuma a cikin ayan nan, al'amru bi shuhudi salatil jama'a, an hore su su zanka halartar sallah kuma tare da jama'an musulmi, tunda aka ce warka umma arraki'ina. Ayan nan ta nuna mutum bai sallah shi dai sai in ya samu uzurin da ya fi karfinsa. An ce Abdullahi bin Umar Maktumin ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Madina akwai ramu, akwai macizai, ba ne gani, gidana yana nesa, kana yi min izini ya Rasulullahi in yi sallata ni kaɗai a cikin gidana? Annabi ya ce mai, kana jin kiran sallah? Ya ce ina ji. Annabi ya ce to ajibid da'awata, ka karɓa kiran Allah ka zo kai sallah, ba zan maka izini ka zauna gidanka ka halaka. Har annabi yana cewa a cikin wani hadisi, la salata li jaril masjid illa fil masjidi, babu sallah ga wanda a kusa ga masallaci in ba cikin masallaci tare da jama'a musulmi ba. Wato bai da ladar sallah cikakkiya, ba wai in yi sallah ba ta yi ba kwata-kwata, a'a, ba shi da lada, domin sallar nan tashi ba ta hana mai shiga wuta. In mutum shi na sallah amma bai jami'i, to Abdullahi bin Abbas ya ce wannan mutum dan wuta ne. An ibn Abbas ata ya kari mufariqul jama'ati fin nari. Ya aroto ga Abdullahi da Abbas, duk wanda bai sallar jam'i dan wuta ne, ko da ko yana tsare sallolinsa gaba ɗaya. Sannan wannan aya ta nuna mutumin da yaka yin wata sallah bai wata sallah halakakke ne, bai cikin masu tsaye da sallah, tunda aka ce waqimus salata wa atuz zakata. Kuma aya ta nuna mutum ko shina sallah in bai ba da zakka, ko ta abin noma ko ta dukiya, shi ma ba shi da imani. Can wata aya na cewa wallazina la yutuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun, wanda ba su ba da zakka ko suna musulmi nan duniya za su tashi lahira kafirai. Duk wanda bai ba da zakka gobe lahira kafiri ka tashi. Saboda haka mu kiyaye da waɗannan. Sannan kuma ayat ta nuna cewa idan mutum yana da ilimi, to duk ya yi ƙoƙari na farko ya hori kansa shi. Kakka zo kana horon mutane ba ka yi, kuma idan kana horon mutane ba ka yi, sai wa'azin naka baya tasiri. Yana daga cikin abin da ka hana wa'azi shi tasiri a cikin zukata, rashin horo, rashin aikatuwa da abin da kake umarni da shi. Kuma duk wanda ka haka nan shina da azaba mai girma. Hadisin Usamatu bin Zaidin ya ce, yuja'u bir rajuli yawmal qiyamati fayulqa fin nari fatandaliqu aktabuhu fin nari fayaduru kama yaduru al-himaru birahahu, fayajtami'u ahlun nari alayhi fayaquluna ay fulanin ma sha'nuka alasta ta'muruna bil ma'rufi wa tanhana 'anil munkari. Aka ce za a zo da wani mutum ranar kiyama, babban mutum, malami mai yawan wa'azi,
Sai a ce, sai a do da shi, a kaɗa shi cikin wuta, wuta ta ci shi, ababen ciki ne su zube, su zube, su kewaye da shi, yana ta juyawa yana majaujawa cikin wuta, yadda kasan an ɗaura ma jaki abin ga injimin niƙa, dukin na wanda ka juya niƙa, niƙa duki, a ɗaura ma jaki ya yi ta kewayawa ga turke ne yana niƙa, irin wannan niƙa ta da. Haka nan zai ci gaba da majaujawa cikin wuta, cikin hanjinsa, saboda masifar da yake ciki. Sai 'yan wuta sun taso sun kewaye shi suna kallo ne: "Wane, kai ba kai ne kake mana wa'azi ba, kake da lacca mai suna kaza, lacca mai suna kaza, kana ta mana wa'azoji kala kala ga hili da shahuhuka, kuna ta kirkire kirkire, kuna yi mana wa'azi, kuna cewa yau mun yi wa'azi mai taken kaza da kaza, kana horon mu da kyakkyawa, ba kai kana horon mu da kyakkyawa?" Me ya ce? "Eh, haka ne, na yi wa'azi birni, na yi ƙauye, na yi cikin kasusuwa, na yi cikin kaza da kaza, amma duk abin da nika cewa ku yi ba ni, duk abin da nika cewa ku bari ban bari ne, ina yin abina." To wannan shine azabar malamin da ke horo da kyakkyawa shi bai horo da shi ba. Saboda haka akwai haɗari, ya kamata mu gyara zukatan mu, ji tsoron Allah. Duk abin da za ka faɗa, kai ƙoƙari ka aikata shi iya zarafinka. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kai musu kashe da cewa wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamuna, ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al kitaba afala taqiluna. Shin ba ku lura da cewa wannan mugun aikin naku yana da haɗari? Ka hora da abu mai kyau ba kai. Wasta'inu bis sabr. Lokaci ya
Na'am.
Ko tambaya ne? Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam.
Mai tambaya na farko.
Na'am.
Mai tambaya na farko yake cewa Allah ya ƙara malam lafiya. Allah malam, meye hukuncin wanda yake jinkirtawa bayan liman ya kammala wani rukuni ko ya tsaya ko kuma ruku'u, amma shi kuma zai tsaya sai ya kammala yadda suke kafin sannan ya taso? Ko kuma liman ya sallama sallah amma shi kuma bai yi da sallah da sauransu ba, sai ya ci gaba da
To, annabi ya ce, ju'ila al-imamu liyuttaba. Shi liman an sanya shi ne don a bi shi. Saboda haka da ya yi kai, sharaɗin sallah da liman ya yi kai. Don haka jinkiri ka ci gaba da wani abu bayan liman ya yi ba shari'a ba ne, ba koyarwar musulunci ba ce. Idan jinkirin bai yi tsawo ba, ya zama makaruhi. In ya zamanto tsarin sallah ya ɓaci har ya zan kamar kana taka yana tashi, babu sallah. Amma in bai ɓata tsarin sallah ba, ba yi jinkiri ba tsakaninka da shi, to ka aikata makaruhi, wato sallar ka, ka yi abin da ba a so a yi. Saboda haka hukuncin wannan ba a son yin shi. Ka bi liman kawai, da ya taso ka taso. Ba a son ka riga shi, riga ne shi haramun ne. Ka riga ruku'i ko ka riga tasowa haramun ne. Ku yi daidai da shi makaruhi ne, in ba ga harama ko sallama. In kun kai niyya tare, kun kai harama tare, babu sallarka. Balle in kan riga shi da harama da sallama, in kan rigi liman ko kuka yi daidai, babu sallarka. Babu sallarka kai da kan yi daidai da shi ko kan riga shi. Amma duk abin da ba shi ba, riga ne haramun, daidai da shi makaruhi. To jinkiri bayan ya yi shi ma makaruhi ne in bai ɓata tsarin sallah ba. In ya ɓata, sallar duka ta ɓaci.
Mai tambaya na biyu ke cewa, da Allah malam, meye ma'anar tawili makusanci da Ashmawi ya ce idan akwai shi babu kasara sai ya
Abinda a tawili makusanci, ka kawo wata hujja Wadda tana kusa ga karɓuwa, ba hujjar da ba ta ko shiga ba. Kamar yanzu misali, mutum na bai da ilimi, sai ya ci da mantuwa, sai an ka ce azuminka ya ɓaci. Shi kenan ya dawo gida ya ce a yi mai zazahi ya ci abinci, aka gyara mai abinci ne ya ci. Aka ce, "Kai, misa ka ci?" Ya ce, "Azumi na ya ɓaci." An ka ce, "To ce ma an kai azumi ya ɓaci ka ci gaba da ci?" Ya ce, "To ya ɓaci na azuci mutum sai ya ci gaba da ci abincin shi." Kaga ya yi tawili makusanci, tun da in ya ɓaci, tun da ya ɓaci, to miye na cika shi? To alhorma wata dole ka cika. In bai yi wanga tawili ba, ya ce, "A ni dai na ci kawai," to azumi ne ya ɓaci kawai, ya kafara ta haushi tare da kuma azumin ɓatacce ne. Ka fahimta? Shine misalin tawili makusanci. Ko kamar mutumin da ya ga sahiya ta waye, bai ji labarin an ga wata ba, ko da sai aka gari ya waye aka ce ai yau kowa ya ɗauka, ya ce, "A to ni kan ban ɗauka ba, kuma an ce in mutum bai yi niyya cikin dare ba azumi ne," sai ci gaba da ci abincin shi. Wannan cin abincin da ya bai sa ya kafara. Aka ce, "Misa ka ce?" To mu ba mu sani ba, sai gobe in ɗauka. Aka ce ai kame baki aka ya ce, "Oh, ban sani ba." To rashin kame, rashin cin nan da ya yi bisa ga wanga tawili, to bai da kafara. Shi a tawili karibi. Tawili ba'idi, kamar mutum hita ya ga wata da idanu ne shiga wata, shikenan ya zo ya faɗi ya ce, "To mu dai ba ji labarin kowa ya gani ba." Sai ya tawaye, sai ya ci gaba da cin abinci ki doka. Sai aka ce mai, "Missa ba ka ce ka ga wata ba?" Ce, "To na ga kowa bai doka ba, tunda kowa bai doka ba sai ya aje ba." To wannan haka tawili na ba'idi, ko kowa bai gani ba, tunda kai ka gani kana da dalili ajewa. Ka gani kai, in duniya duk kowa bai gani ba, tunda kai ka gani dole ka ɗauka kuma.